Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, da fatan kowa da kowa na cikin ƙoshin lafiya. Da Allah a safiyar yau Asabar 11 ga watan 9 shekara ta 2021, akwai wani abu da nake so in mana bayani a kai. Akwai wani sabon salo da wasu ‘yan iskan mutane suka ƙirƙira. Don Allah ya kamata mu kiyaye, domin wannan abun suna yin shi da dama don su ɓata sunanka ko su ci zarafinka ko su whatever dai ma suke so su yi. Abin da yake faruwa shine za a kira ka a waya. Idan aka kira ka a waya sai a ce maka kai ne wane wane? Eh. To da Allah ka taɓa yin alluran corona? Idan ka ce, sai ka ji sun ce maka wai idan ka taɓa yin alluran corona danna namba 1. Idan baka taɓa yi ba danna namba 2. Idan kana shirye da za ka yi danna namba 3. Maganganu dai irin haka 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 za su zo maka da shi. To yayin da kake danna wannan lambobin, ‘yan uwa mu sani duk numban da ka danna kamar kana ba su already sai sun ɗaura ka akan wani application ɗinsu wanda already duk numban da ka danna automatically zai zamana ka ba wannan, ka yi allowing ɗin wannan application ɗin nasu ne ya reading contact ɗinka da duk wasu contact ɗinka, nambobin wayanka, hotunanka, bidiyoyin da ke wayanka, komai automatically. Kamar yadda in kai installing application da dama, in kai installing ɗinsu za su nuna maka irin kafin ka shiga "Allow this application to record" waye waye waye. To duk sai ya yi wannan, sai ya zamana duk wani bayananka sun tattare shi. Yayin da suka gama tattarewa, to shine irin shi za ku ga sai ka ga baka ji ba baka gani ba an yi posting ɗin hotonka ana wai wane wane ne wanda ya yi kaza, ko wannan shine ɗan ta'addan da aka kama a waje kaza, ko wannan shine ya yi ɓatanci ga manzon Allah, ko wannan abubuwa dai iri-iri daban-daban. To don Allah mu daina responding akan irin waɗannan abubuwan kwata-kwata. Duk wanda ya kira ka wai da sunan wai domin kaza danna namba kaza, domin kaza danna namba kaza, kar ka yadda. Sannan kuma ƙarin bayani, akwai wani abu da ke faruwa domin ni ina harkan POS ne. Harkan POS ita ce sana'ata. Ina kira ga masu POS da ku kiyaye wasu abubuwa da ke faruwa wanda sun faffaru da ‘yan uwanmu a nan jihar Kano da dama. Wannan akwai wanda ma ɗaya daga cikinmu jiya ne wannan abin ya faru da shi. Sai mutane su zo, idan suka zo wajenka yanda suke yi sai a kawo maka kuɗi, sai a baka kuɗin ka ƙirga. Sai ka ƙirga kuɗin ka gama ƙirga shi tsaf fa, kawai wai sai a ce maka tura mar account kaza. Kuma numban account ɗin da za su baka ba daidai ba ne, su kansu sun san cewa numban da suka baka ba daidai ba ne. Idan suka baka ka tura kuɗin, ka zo turawa account ɗin zai nuna maka ba daidai ba ne, sai su karɓi kuɗin a hannunka. Idan suka karɓi kuɗin a hannunka, can bayan jim kaɗan za ka ga sun ɗan matsa kaɗan, ba wai nisa za su yi da kai ba. Bayan jim kaɗan sai su yi wani waya irin suna burga wane wane sake turo mana da account number nan da Allah. Idan aka ƙara turo musu, dama can fa already suna da ita, kawai sun yi timing ɗinka ne, tarko suka ɗana maka. Sai su ce maka okay to da Allah yanzu ga account ɗin ɗan tura mana. Kai kuma tunaninka ai ka karɓa kuɗin da farko ka riga ka ƙirga. To don mene za ka ƙara ƙirgawa, ga shi mutanen nan ko da suka karɓi kuɗin ba wani nisa da kai suka yi ba. To ana cikin hakan abin da yake faruwa kawai idan suka baka kuɗin sai su sa ka ka tura kuɗin. Idan suka sa ka ka tura kuɗin sai su miƙo maka. To yaƙin da za ka duba sukan samu irin naira goma goma haka ko su samu naira ‘yan ashirin ashirin haka, mafi yawa dai naira goma goma suka fi samu sabida kalanta ɗan jajja jajja ce za ta saje da kuɗi ‘yan 500 biyar, ko kuma naira 50 kalanta irin ash ash colour ɗin nan za ta saje da dubu ɗai ɗai, sai su jera wa'innan a ciki. In suka jera wa'innan a ciki, kar ka wani zaton ai size ɗinsu ba ɗaya ba ne, akwai bambanci size ɗin naira 50 da 1,000 mene ne, akwai rufa idon da suke yi, hankalinka ba zai kai can ba, akwai rufin baki a al'amarin. Kawai sai ka saki jiki.
Sai ka saki jikinka kawai ka karɓa kuɗi, sai ka zo ƙirga kuɗi kawai kana dubawa sai ka ga ai a sama ne wannan 500 500 ɗin suke, ko ai a sama ne wannan 1000 ɗin suke. Tsakiyan sai ka samu naira 10 10 ko ka samu naira 50 50. To ‘yan uwa, don Allah mu kiyaye da waɗannan abubuwan da ke faruwa. Sannan wani damfara na gaba da ke faruwa, sai kawai ku ga akwai wani message da ake yawan yaɗawa wai a matsayin COVID-19 loan ɗin nan, ko a ce ma za a baka bashi na COVID-19, ko a ce maka a'a, wannan tallafi ne na COVID-19 daga gwamnati. ‘Yan uwa, duk ƙarya ne, damfara ne. Za ka ga mafi yawan abin idan ka shiga kana soma abin nan, ka ɗan soma processing, yayin da ka yi linking akan link ɗin, kana clicking akan link ɗin, zai nuna maka yi kaza kaza, nuna ma ‘yan uwa kaza, tura ma ‘yan uwa kaza domin ka ci naka garaɓasan. Ku sani duk wanda ka tura ma ka ba da gudunmuwa wajen cutar da shi. Ka ba da gudunmuwa wajen cutar da shi. Abin da ke faruwa, yayin da kai clicking wannan abin nan link ɗin, duk wani details ɗin account ɗinka da za ka saka, ka saka BVN ɗinka, ka saka PIN ɗinka, wasu ma su tambaye ka ka saka wai abin nan last six digit ɗin nan na jikin ATM ɗinka, ATM number ka, card number ka. Duka wa'innan kana ba su credential ne na account ɗinka, kana ba su dama ne da za su yi accessing account ɗinka, sai dai kana zaune kwatsam kawai ka riƙa jin automatic withdrawal. Wallahi automatic withdrawal kawai za ka riƙa ji. Don haka ‘yan uwa a kiyaye. Duk wani link da za a ce wai ka shiga tallafi ne na gwamnati, kada ka yadda. Wallahi ƙarya ne, 419 ne, damfara ne. Sannan akwai wani abu da ke faruwa, sai a kira ka a waya. Mu mun fi samun wa'innan matsalolin sabida mu harkar mu harka ce ta POS. Abin da yake faruwa, sai a kira ka a waya, "Hello, kai ne wane wane? Ni ne wane, ina kiranka daga banki kaza. Eh, account ɗinka ne ya samu matsala, don haka sai a ce maka wai za a maka gyara ne, kai ne mai account number kaza kaza." Sai sun fa bibiye ka, sun nemi abubuwanka da dama. Sai a ce maka to da Allah za mu yi maka gyara ne, muna so ka faɗa mana kaza naka, ka faɗa mana. Idan suka yi ƙoƙarin zuwa su yi maka cardless transaction, sai su ce maka wai za a yi maka wani gyara ne, ga wani number nan za a turo maka yanzun nan, idan an turo maka da number ka faɗa mana. Kana faɗa musu number, wallahi azimi automatically za ka ji automatic transaction kawai. Wallahi sai dai ka ga wayanka kawai sun yi debiting ɗinka. To don haka ‘yan uwa mu kiyaye, duniya ta ɓaci yanzu. Duniyan nan ta lalace ta hanyar da ba ku zato. Kowa burinsa ya yi kuɗi kawai da hanyar halal da na haram, kawai mutane duk ba su damu ba. Kawai dai mutane su yi kuɗi shine matsalansu. To ya kamata mu kiyaye da waɗannan abubuwan. Sannan kira ga waɗanda suka san suna kan wani tsare-tsare na tallafin gwamnati. Kuma ga hanyar taku damfaran ta fito, hanyar da ake bi a damfare ku, a fake da kai kwaɗayinka ko talaucinka da damuwanka da son ka samu ƙaruwa, ka samu wadatuwa. Sai wai a kira ka, "Hello, kai ne wane wane da ka nemi kaza? Eh, kai ne ka applying COVID-19 loan ko wani loan kaza kaza da ake bayarwa ko me?" Eh, sai a ce maka wai to lokaci ya yi da za a baka wannan loan, don haka mun kira ka ne, akwai wani number da za mu faɗa maka za ka turo mana. Za a turo maka da wani number, muna gyare-gyare. Akwai nambobi guda huɗu, mafi yawa guda huɗu ne nambobin da ake turowa. Wannan abin shi ake ce ma cardless transaction. Cardless transaction suke yi da wannan tsarin. Suna dannawa suka shigar da numban ka a wayansu cewa kana so ka yi cardless transaction, kawai za ka ga an turo maka da wannan abin. Kana kiransu ka faɗa musu koko sai su su ce maka eh to danna number kaza da kaza da kaza domin yin kaza, domin karɓan tallafinka. Kana shigar da wannan number, wallahi ka sani automatically. Me ake nufi da automatically? Automatic transaction shine transaction, wato fitar kuɗi daga account ɗinka da za ka ji shi kawai ba zato ba tsammani, sai dai ka ji zarr Sai dai ka ji ɗililin kana dubawa da shirin ka ga tallafi, sai ka tarar an tallafe ka. Don haka ‘yan uwa mu kiyaye. Abin da nake so in kira a gare mu shine arziki na Allah ne. Da can da ka daɗe a cikin talaucinka, talaucin nan ba ta kashe ka ba. Don haka kar ka yadda sai ka ɗan soma tara jarinka cikin ƙanƙanin lokaci wani ya zo ya yi amfani da wannan daman ya cutar da kai. ‘Yan uwa mu kiyaye. Duk wannan abubuwan a daina yarda da su. Kawai ka nemi tallafi da taimakonka a wajen Allah. Ba zan ce COVID-19 loan ba gaskiya ba ne, ba zan ce wasu other platforms da suke ba da kyaututtuka da tallafi ba gaskiya ba ne. To amma ku sani, a duk yaƙin da abu na gaskiya ya fito, to mafi yawa na sharri kuma yakan fi fitowa ya fi yawaita. Don haka ‘yan uwa mu kiyaye. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Jafar Ibrahim, wanda a Facebook nake amfani da suna Jafar Ibrahim Mai Waƙa. Sannan kuma a YouTube channel ɗina shine Jafar Zaria TV. Don Allah ku je ku yi mun subscribing, domin akwai wani zazzafan shiri na wani fim ɗina mai zafi da aka zuba fitattun jarumai, wanda ba zan faɗa muku sunan shi ba. Amma in sha Allahu yaƙin da zai fito za ku ji daɗi, za ku so gani. Don Allah sai ku je ku danna mun subscribing, kuma taɓa alaman ƙararrawa. Idan kuka taɓa alaman ƙararrawan nan, zai nuna muku notification for all, all. Sai ku taɓa wajen all ɗin nan, duk abin da na ɗaura, da zarar na ɗaura za ku gani. Allah ya mana gudunmuwa, Allah ya taimake mu, wa'incan ‘yan damfaran Allah ya kare mu daga sharrinsu. Sannan a koda yaushe na fahimci wani abu dangane da su, zan zo in sanar da ku ‘yan uwa. Kamar yadda kuka sani, a har kullum ni ne naku Jafar Ibrahim daga nan garin Kano. Na gode, wassalam.